ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, kutubanmu ta yau tana magana akan wani ɓangare daga cikin ɓangarorin aƙida, wani rukuni daga cikin rukunan imani. Kamar yadda kuka sani, a hadisin Jibrilu, Annabi ya ambaci rukunan imani guda shida. To, rukunin da za mu magana a kan shi a cikin wannan huɗuba, insha Allah, shine rukuni na imani da ƙaddara, al-imani bil qadari. Imani da ƙaddara wajibi ne, kuma duk mafi yawan ko duk wanda ya ɓace, za ka ga rashin imani da ƙaddara shi ya kai shi gaba da. Wanda ya yi imani da ƙaddara, zuciyar shi za ta zama cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, ya samu alkhairi ko ya samu sharri. ‘Yan uwa musulmi, imani da ƙaddaran nan akwai fa'idodi da amfanunnuka masu yawa waɗanda suke a cikin imani da ƙaddara. Imani da ƙaddara Allah, akwai samaratu masu yawa. Wani malami ya kawo kamar misalin samaratu guda 10. Yana daga cikin amfanunnuka da fa'idodi waɗanda ake samu cikin imani da ƙaddara shine yarda da yaƙini. In mutum ya yi imani da ƙaddara, zai zama mai yarda da duk abin da Allah ya ƙaddaro gare shi, kuma zai zama mai yaƙini cewa abin nan Allah ne ya ƙaddaro ya kasance, kuma ba yadda za a yi ya zama bai kasance ba. To, zai samu wannan amfani, ya zama mai yarda da hukuncin Allah, kuma ya zama mai yaƙini ga cewa lalle Allah ne ya hukunta abin, ba yadda za a yi. Wannan fa'ida, wannan amfani yana cikin manya-manyan amfanonuka waɗanda ke akwai ga imani da ƙaddara, khairi da sharri. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna zalika ala Allah yasir. Ba wata musiba wadda take samuwa a cikin ƙasa baki ɗai a ce ga wata musiba ta faru, daɗa kowace irin musiba ce, ko ga kawunanku, wata musiba ta faru gare ku ga kawunanku, ta rashin lahiya, ta mutuwa, ta menene, duk wata haɗura da za su same ku ga rayukanku, face dama abin yana nan cikin littafi rubuce. Ai dama yana nan ga Lauhul Mahfuz, an rubuta shi. Duk wata musiba da ka gani, duk inda ta hido, to ba baƙuwa ba ce, tana nan rubuce. Allah ya riga ya rubuta wannan tun kamin ya halicci ita wannan musibar. Ma'ana, kamin radda musibar za ta zo gare ka, dama tana nan rubuce. Dama kun sa akwai maratibul qadari, waɗanda suke waɗannan maratibul qadari sun kai guda huɗu. Akwai al'ilmu, sannan akwai alkitaba, sannan akwai almashi'a, sannan akwai alqada, hukuntowa abin ya gudana lokacin huɗu, ma'ana ko a ce alkhalqu, halitta abin lokacin gudanar shi. To, duk abin da ka gani na musiba, tun kamin wannan musibar ta kasance, to dama tana nan rubuce ga Lauhul Mahfuz. Martaba ta biyu ta ainihin kaddara shine alkitaba, komi Allah ya rubuta. Hadisi ya zo ingantacce, yana cikin Sahihu Muslim. Allah ya halicci ƙaddarori na abubuwa gaba ɗaya tun kamin ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Shina nan da ma an yi.
Shekara 50,000 an rubuta duk abin da ka gani, duk abin da ya same ka, na khairi ne ko na sharri ne, dama yana nan rubuce. Allah ya rubuta shi tun kamin halittar sammai da ƙasa da shekara 50,000. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir. A wurin Allah ya abin mai sauƙi ne. Bayan Allah, wanda ya fahimci wannan, to ya fahimci aqidar imani da ƙaddara. In dai ka fahimci abin da ke cikin wannan aya, to lalle ka fahimci aqida ta imani da ƙaddara. Sannan wanda ya fahimci wannan zai san cewa duk komi wanda ya kasance a cikin halittun Allah baki ɗaya yana kasancewa ne da ƙaddarowa Allah. Babu wani ganye wanda yake faɗuwa daga wani icce ko daga dabino, wani ganye ya ƙire ya faɗo bisa ga huska ƙasa, face da umarnin Allah, face da ƙaddarowar Allah, face da ilimin Allah. Ku ji faɗin duniya, ku ji itatuwan da a duniya, ku ji ganyaye da a duniya, hakukuwa da ke duniya, ku ji itatuwa da a duniya, dabino da sauran itatuwa ga sunan, amma babu wani ganye da zai faɗo bisa gaban ƙasa face Allah da umarnin Allah yake faɗa, sai Allah mai umarni. Kuma ƙaddarowa Allah da ƙaddarowa Allah yake faɗuwa, sannan da ilimin Allah, kuma Allah ya sani. Ba abin da ke boyewa ga Allah. Hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim, hadisin Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Amr bin al-As, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rubuta maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50 alf sana. Duk ƙaddarori na talikai Allah ya riga ya rubuta su tun kamin ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Shekara 50,000 kamin ma ya halicci sama da ƙasa, ba wai kamin gudana abin ba, a kamin ma halitta sama da ƙasa. Saboda haka in ka ga wata musiba ta zo gare ka yau, to ka sani ba baƙuwa ba ce, dama tana nan rubuce, kuma ta girme maka, ta girme ma ubanka, ta girme ma kakanka na farko Annabi Adamu, ta girme ma sama da ƙasa baki ɗaya. Kamin halitta sama da ƙasa, ba wai halittar Annabi Adam ba, kamin halitta sama da ƙasa da shekara 50,000, wannan musibar da ka gani, kowane alkhairin da ka gani gare ka, to dama Allah ya rubuta shi wa, yana nan har rubuce. In kaga kayi rashin lahiya, dama tana rubuce. In kaga ka samu haɗari, yana nan rubuce. In kaga ka samu alkhairi, ka samu dukiya, ka samu mi kaka so, ka samu ƴaƴa, ka samu mi, dama abin na rubuce, kuma da lokaci mai tsawo. Akwai hadisi ingantacce wanda Imamu Ahmad da Tirmidhi suka rawaito da sauran malaman hadisi, daga hadisin Abdullahi bin Abbasin. Wannan hadisi na Abdullahi bin Abbas yana karantar da kaddara. Yace Abdullahi dan Abbas ya ce, na kasance baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana. Muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina bayan manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya amfani da wannan dama yana so ya tusa mini aƙida. Sai ya ce, ya kai yaro, ya kai yaro, yake ce ma Abdullahi dan Abbas, ina sanar da kai wasu kalimomi, zan sanar da kai wasu kalimomi. Menene waɗannan kalimomin? Sai manzo Allah ce mai, ihfazillah ya hafazka, ka tsare Allah, Allah ya tsare ka. Yanzu akwai mai tsaron ka wanda ya kai ga Allah? Babu shi.
Shugaban ƙasa kuke gani da security ko ina, amma Allah ya aiko mala'ikin mutuwa ya ɗauki rai ne. Kuma security da aka gare shi bai hana shi ya shiga yauce ya ta lalabiya ya faɗi ya kare. Sai dai su ji ai mai gida ya faɗi ya kare. Ba su hana ya ci wani abincin da zai sa mai wani rashin lafiya. Kaga kenan babu mai tsaron da ya kai ga Allah. Ihfazillah ya hafazka. Yake ma dan Abbas, tsare Allah, Allah ya tsare ka. To shi ko tsaron Allah yadda ake samun shi yana kasancewa ne da tsaron musulunci, tsaron shari'a. Ka yi istiƙama akan shari'a, shi ya tsaron Allah. Ka tsare Allah kenan, ka tsare addinin Allah, tsare addinin Allah, tsare sallah, tsare azumi, tsare ayyukan addini gaba ɗai. Duk abin da an na addini gakkai tsaɓe, tsaya kai da ƙaba. Shi ko Allah ka bar mishi nashi aiki, shi zai tsaron ka. Baka iya tsaron kanka, amma Allah zai tsare ka, kuma baka da wani mai tsaron da ya kai gare shi. Yan uwa, muna so Allah ya tsare mu, to mu tsare addinin Allah. Ku tsare addinin Allah ku ga mamaki. Ku duba ku gani a tarihi, duk wani wanda ya tsare Allah, Allah ya tsare shi ko bai tsare shi ba? Ka ɗauki shugaban tahiyar baki ɗaya, manzon Allah ya tsare Allah, Allah ya tsare shi ko bai tsare shi ba? Ga yan mushrikai da yan ta'adda wace abba ayin manzon Allah ba, amma Allah ya tsare shi. Kuma haka al'amarin yake, kwabbi Allah, Allah na tsare shi. Kwabbi Allah, Allah zai tsare shi. Kuma wannan ba shi zai hana riƙon sabubba na shari'a ba, na neman amfani ga kanka kuma neman kariya, wannan ba shi zai hana ba. Tawakkuli la yunafi al-akhdh bil asbabi, al-akhdh bil asbabi la yunafi tawakkula. Ba su saba ma juna ba. In kana mai tawakkuli, ka yarda da kaddara, kuma ba a hana ka riƙon sabubba ba na shari'a, amma ba sabubban da sun kai daidai da shari'a. Ka yadda da kaddara, ba mai kawo ma alkhairi sai Allah, ka yadda da wannan ga zuciyarka, amma kuma ka tafi neman alkhairi, wannan kuma riƙon sababi na shari'a ta kafi. Tafi neman alkhairi, ɗauki babu mai kawo alkhairi sai Allah, amma tafi neman alkhairi ga Allah. Gakka riƙe sababban da ba na shari'a ba, kamar bara da roƙo da raraka, irin waɗanga 'yan iskan malamai da suke yi. Sai ga mallami garkaɗan siyasa, mutumin banza malam. Ba ka riƙon sana'a, ƙaton banza ka zauna baka da sana'a, sai dai ka naɗa rawani ka zo garka wani ƙaton banza ka yi zaune. Manzo Allah haka yayi, sahabban annabi haka suka yi, malaman addini magabata haka suka yi. Ka duba ka gani, duk mallamin da ka sani na addini yana da sana'a da ya kai. Ku karanta tarihi ku gani, ban san malami guda na addini wanda ya zama bai da sana'a ba. To riƙon sababi na shari'a la yunafi tawakkula, bai kore tawakkuli. Tawakkulin ka na nan. Don ka ɗauki kayanka ka tafi kasuwa, ka yi kasuwancinka, wannan ba shi ya kore maka tawakkuli ba, ba shi ya nuna baka dogara ga Allah ba. Dogara ka ga Allah, ka san neman da za ka yi ba shi zai baka ba. Shi an ma'anar dogaron ka ga Allah, ka san ba mai baka in ba Allah ba. Wanga ɗauka kayanka ka tafi kasuwa, ɗauka kayanka ka tafi gona, ɗauka kayanka ka tafi kana riƙon sabubba na shari'a, ba shi zai kore maka tawakkuli ba. Wannan bin shari'a na kai, kuma hanyar annabawa ka bi, hanyar annabawa ce neman na kai. Annabi ce babu ɗan adam bai taɓa cin wani abu ba wanda ya yi alkhairi daga min kasbi yadihi, wanda ya yi alkhairi daga aikin hannun shi wanda zai yi da kai ne, babu alkhairin da ya kai gare. Akwai hanyoyi da yawa na alkhairi, kuma inda halal za ta zo ma, annabi ya ce idan wannan dukiya ta zo maka ba tare da ka roƙa ba, ba tare da ka sa rai ba, in ka so karɓa, annabi ya ce karɓi abinka. Ita ta zo, to alhamdulillah, ban roƙa ba, ban sa raina ba, ita ta zo. Sai Allah ya soka, manzo Allah, jama'a su soka. Kun san wani ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, Yake ce ma annabi ya faɗa mai abin da zai yi Allah ya so shi, mutane su so shi. Allah ya so ka, mutane su so ka. Sai annabi na farko ya ce mai, wato izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Guji duniya, Allah ya so ka. Ma'ana ka guji duniya, ma'ana ka guji abin da yake haram. Ba wai ka watsar da duniya ba gaba ɗaya ba. Ai kowa na da buƙata ga duniya. Kana da buƙatar ka ci abinci, kana da buƙatar ka yi aure, iyalinka su ci abinci, ɗiyanka su ci abinci, duk kana da buƙata da wannan. Kana da buƙatar ka hau abin hawa, ka je ka ɗaga addinin Allah ko ka je wurin sana'arka. Duk wannan ba a hana ka shi ba, amma dai gakka riƙi dukiya ta hanyar da ba ta ƙwarai ba. Izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Ka guji duniya sai Allah ya soka. Wa zahar fi ma inda nasu yuhibbuka nas. Kuma ka guji abin da a hannayen mutane, su ko mutane sai su soka. La turajjal wadda mimman yara annaka muhtajun ila fars. Sa ran so ga wanda yake cinkan dukiya ta kaka so ba shi ba, kakka sa ran so gare shi. Ko an zauna zaman wake da shinkafa na, amma ya san babu so. La turajjal wadda mimman yara annaka muhtajun ila farsi. Saboda wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma ainihin Abdullahi dan Abbas, ka tsare Allah, Allah ya tsare ka. Tsare musulunci, sai Allah ya tsare ka. Tsare sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya baka kariya. Tsare sunnan manzon Allah, kaga kariya daga wurin Allah. Duk waɗanda suka riƙe sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da jarabobin da suka samu, sun samu kariyar Allah. An yi musu gayyaciya, taron dangi da mushrikai, kafirai, 'yan bid'a, ko waɗanne irin nau'o'in mutane na bata sun yi musu taro don su ga sun laƙume sun gama da su, amma kuma Allah bai bari ba. Ya Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ya Allamah Ibn al-Qayyim, kai ya su Shaykh Usman ibn Fodi, mi abba ai musu ba. Yanzu da har daga baya aka san shehuwa. Shehu in kuka ga hitinar da an kai da shi a lokacin za ku yi mamaki, kuma malaman addini na suna suka yi mai shegantaka da makarkashiya wajen sarakunan gargajiya. Malaman addini, sharin da suka kulla ma shehu Allah ɗaya sai iyaka, amma Allah ya tsallakar da shehu. An ruɗi shehu da dukiya, Allah ya kare shi. Duk abin da aka ruɗi, an ruɗi shehu, Allah ya kare shi, ya tsira da addinin shi. Sannan manzo Allah ya ce mishi, ihfazillaha tajirhu tujahaka, ka tsare Allah, ka tsare addinin Allah, ka samu Allah dabra da kai, gefen dama, gefen hagu, ko ina Allah na nan tare da kai. Yau in an ga ce an baka security na soja da 'yan sanda su kare lahiyar ka, zai ka kai kamar hankalinka kwance ko? To Allah ne yanzu in ka tsare shi sai ya kasance dabra da kai. Duk wani soja da duk wani makami da za a bashi ya zauna daura da kai, ai bai kai tsaron da Allah zai maka ba. Ihfazillaha tajidhu tujahaka. Tsare Allah, tsare addinin Allah, tsare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka samu Allah dabra da kai. Ga wata riwaya, tajidhu amamaka. Ka samu security na Allah. Allah zai baka kariya da kai ne, da kai ne zai baka kariya. Kuma tarihi ya nuna muna, mun gani, kuma mun yadda da magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Wallahi ko tsare Allah, Allah na tsare shi. Wallahi ko tsare sunnan Annabi, Allah na bashi kariya. Ba ce ko ba a samun jaraba ba, amma Allah zai bashi kariya. Yake ce ma Abdullahi dan Abbas, yake ce mishi, wato ka sani, wato a hadisin ina magana akan hadisin Imam Ahmad da Tirmidhi na Abdullahi dan Abbas, Yace ina baya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mini, ya kai yaro, zan sanar da kai kalmomi, ka tsare Allah, Allah ya tsare ka, ka tsare Allah, ka samu Allah dabra da kai. Sai ci gaba da cewa wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Babban magana. Wa idza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙo ka roƙi Allah. To ina su Tijani, ina su Abdul Qadiri malamin sunna wanda mushrikai sun ka maida shi ɗagutu, ina su manzon Allah, ina su Annabi Isa, ina su Annabi Ibrahimu, duk rirrige su. In za ka roƙi buƙata ka roƙe ta ga Allah. Duk har annabin Allah da ya kowa, Allah bai ce ka roƙe shi ba. Wa idza sa'alta fas'alillah, ko Allah man cewa da annabawa bai ambace su ba, ya ce ka roƙi Allah shi kadai. Duk annabin da za ka kawo, wato Allah ai ya hika sanin matsayi ne, amma bai ce a roƙe shi ba, sai ce a roƙi Allah. To kai me yasa kuke cewa oh wallahi sai an roƙi annabi wane, an yi su'ul adabi a ce ba a neman? Wa idza sa'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako ka nema ga Allah shi kadai. Ina annabi wane, ina annabi wane, ina annabi wane, Allah ya san da su. Amma ce in za ka nemi taimako ga abin da Allah ɗaya ka iyawa, to nema shi ga Allah. In za ka roƙo ga abin da Allah ɗaya ka badawa, roƙi Allah. Wa ka ba da aljanna? Wa ka kariya daga wuta? Wa ka ba da haihuwa? Wa ka ba da arziki? Wa ka ciyarwa? Wa ka shayarwa? In za ka roƙo duk ka roƙi Allah shi kaɗai. Arna lalatattu suka zo suna ɗaukar matsayin Allah da sifohin Allah suna ba shehunansu. In matarka ta yi ciki, shehi na, gausi na. In kuɗinka sun ƙare, gausi na. In ka samu kuɗi, gausi na. In ka yi rashin lahiya, gausi na. In ka samu lahiya, gausi na. To shi ko Allah, kaga su raga ma Allah wani abu ba. To in za ka roƙo, in ji manzon Allah ya ce ma Abdullahi ɗan Abbas, Abdullahi ɗan Abbas ya ce mai, in za ka roƙo to ka roƙi Allah. In za ka nemi taimako ga abin da Allah ɗaya ka iyawa, nemi taimakon nan ga Allah, ka nemi shi ga kowa. Kai, annabi yana son Abdullahi ɗan Abbas ya rirrige komi da kowa, sai ya ce wa'alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Abdullahi, ka sani duk al'umma baki ɗaya, duk duniya al'umma duka, min awwalihim ila akhirihim, jinnuhum wa insu, tun farko har ƙarshe, mutanensu da aljannunsu, lawishtama'at, da za su haɗu duka, ala an yanfa'uka bi shay'in, suna so su amfanar da kai da wani abu, wani abu suka so su amfanar da kai. Manzo Allah ya ce lam yanfa'uka bi shay'in, ba su iya amfana maka komi, komi ba su iya amfana maka, ba su iyawa, ko da kwatankacin azzarra. Duk duniya su taru suna son ka da amfanin ɗan abin da bai allura suke so su taimaka maka da ita, wallahi in Allah bai kaddaro ba, yadda za a yi duk duniya su baka allura. Ko misqali zarra ba su iya maka, ba su iya baka. Wa alam anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Duniya su haɗu farko har ƙarshe, mutane da aljannu duka a haɗu akan ana so a amfanar da kai da wani ɗan abu, bishai'in, komi ƙaramcin shi dai, wani ɗan abu na dai, ko da ɗigon ruwa na, ɗigon ruwa guda, duk su taru duk duniya kai suka so su amfana da kai, Wallahi manzo Allah ce ba su iya amfanar da kai sai dai abin nan in Allah ya riga ya rubuta shi tun can, yana can ga Lauhul Mahfuz, kamin Allah ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000, dama yana rubuta. In ka ga ya zo gare ka, to dama abin da Allah ya rubuto ne za ka samu, ko an ki ko ka so an so kuma samu za ka yi. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Manzo Allah ce kuma da duk za su haɗu akan suna so kowa cuta ya kaso gare ka, yau kowa ina ni gane in kashe shi, kowa duniya duka ta haɗe ma kai, mutane da aljannu tun harko har ƙarshe a tara su a ce sun haɗe maka kai, yau kai ɗaya suka biɗa da cuta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yanfa'uka, ba za su lam yadurruka, ba su iya cuta ma, ba su iya cuta ma bi shay'in, da wani abu komi ƙarancin shi, illa bi shay'in qad katabahu Allah alaika, sai dai abin da Allah dama ya riga ya rubuto shi gare ka tun can kamin a halicce ka, kamin a halicci sama da ƙasa da shekara 50,000, an riga an rubuta wannan abin da ka gani ya zo gare ka na cuta. In ba haka ba su iya. Kuma abin ya riga rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhufu, an ɗauke alƙalin ma, rubutun ya riga ya an gama rubutun abin da Allah zai kasance tun daga ran nan sadda Allah ya hori alƙalami ya rubutu, tun daga ran nan har koyaushe an riga an gama komi, komi ya ƙare, ba canji. Kuma littafan da aka yi rubutun sun bushe, ba a goge komi. Yamhullahu ma sha'u yusabbit, wannan ayyukan ka ne, in kayi ka tuba sai Allah ya shahe abin da ya ga dama, amma abin nan da aka lawul mahfuz bai canzuwa, shina nan. Ku ji wagga aqida wadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da masoyin shi, dan uwa ne Abdullahi dan Abbas, yake koya ma wagga aqida yana yaro. Saboda haka ne wani malami yake cewa waja anna ta'lima shay'i fi saghari kan naqasa fil hajar. Ya zo cewa sanar da yaro abu yana da ƙurciya kamar zane ga dutse ne. Kun san yayin zane ga dutse ya tabbata ko? To duk yaron da an ka koya ma aqida ya shata, to wallahi ba ta hita cikin shi, ko da yana tsakiyar mushrikai. Kan naqashi fil hajari, kamar zane ne ga dutse. Shi yasa kuke ganin Ahlus sunna wanda ya sha ruwan sunna, ya kwankwari aqida, ya kwankwari aqida sosai, ba inda za a canza mishi aqida shi. To a kuma wani hadisi idan muka duba, wato bayan Allah duk wanda wagga aqida ta tabbata cikin zuciya ta al-imanu bil qadar, kamar yadda a cikin waccan ayat kuma ya zo a cikin wannan hadisin, to duk wanda wannan ya riga ya tabbata ga zuciyar shi, to imtala qalbuhu bir rida anillahi wal yaqin billah, zuciyar shi ko za ta cika fam, zuciyar shi za ta cika fam da yarda daga abin da ya zo daga Allah, da kuma yin yaƙini cewa abin ba daga wajen kowa ba ne, daga Allah ne. Zai samu yaƙini in dai zuciya ta riga ta kwankwaɗe wannan, ya yi imani da ƙaddara, ayoyin ƙaddara da hadisan ƙaddara duka ya yi imani da su, to lalle ne ko zuciyar shi za ya cika birrida wal yaqin, zai samu rida, yarda da abin da Allah ya kawo mai, wal yaqin, kuma da yaqinin cewa dama fa haka abin yake, babu kuskure, bai kuskure shi. Ma asabaka lam yakun li yuqti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Da ma haka Allah yake. In kaga abu ya same ka, to ba hanyar da za a bi duniya abin nan ya kuskure ka. In ko kaga abu ya kuskure ka bai same ka ba, Ba yadda za a yi ya same ka, ba a kaddaro ya same ka ba ne. Tun ranar rubutun ba a rubuta haka ba. Tun da ba a rubuta haka ba ko ba zai same ka ba. Don haka ma'abocin imani da kaddara, wanda ya imani da kaddara, zai rayuwa rayuwar farin ciki, bai samun gurɓatattar rayuwa. Sannan zai rayu rayuwa mai karimci, rayuwa mai daɗi. In ka yi imani da kaddara, za ka rayu rayuwa mai daɗi, ba ka zama, ba ka rikicewa. Ko bala'i ya zo, ba za ka rikice ba. In alkhairi ya zo, ba za ka saki shari'a ba. Za ka samu rayuwa mai kyau. Don haka rayuwa mai kyau tana ga wanda ya yi imani da ƙaddara. Duk wanda ya yi imani da ƙaddara zai samu rayuwa mai kyau, rayuwa mai daɗi, rayuwar farin ciki. Ko bala'i ya zo, cikin farin ciki ya gani ne. Ko bala'i ya zo mai, za ka ganin shi cikin farin ciki. In alkhairi ya zo, zai farin ciki, ya gode ma Allah, ya bi shari'a da alkhairin nan da ya zo mishi. Saboda ya sani sani na yaƙini cewa babu abin da zai same shi sai abin da Allah ya kaddaro mai, kuma babu abin da zai kuskure shi sai abin da Allah bai kaddaro ya same shi ba. Kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam: wa alam anna ma asabaka lam yakun li yukhdi'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Abinda duk kaga ya same ka, cikin magana da ya kawo dan Abbas ce, in ka ga abu ya same ka, to dama ba kaddaro haka an kaddaro ba za a yi kure ya kure ya kure ya kuskure ka idan baka same shi. In kuma ka ga abu bai same ka ba, to ba yadda za a yi ya same ka, ba kaddaro ba. Don haka ƴan uwa musulmi, kullu shay'in bi qadari, komi da kaddara yake gudana. Ƴan uwa musulmi, ku yarda da kaddara Allah, ta alkhairi da ta shari, duk ku yarda da ita. Cikin imani da cikin rukunan imani, imani da kaddara cikin rukunan imani. An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kaga ar-rukun al-khamis kenan, rukuni na biyar, imani da kaddara Allah. In ko babu imani da kaddara, to babu imani. Rukuni na fa babba cikin rukunan imani, rukuni na. Ko sallah ka zo ka bar Fatiha, ka bar rukuni, za ce baka da sallah. Annabi ya ce duk sallar da ba karanta mu Fatiha ba, fahiya qadajun, fahiya qadajun, bari ce. Duk abin da an ka bar rukuni ne, to babu magana akan shi. Babu imani in ka bar rukunin imani. Da ka bar kaddara baka imani da ita, to baka da imani. Yan uwa musulmi, yana cikin fa'idodi da amfanunnuka na imani da kaddara al-istighna'u bil khaliqi anil khalq. Al-istighna'u bil khaliqi anil khalq, ka wadatu daga Allah, Allah ya ishe ka daga talikai. Ka wadatu da Allah, ka hita batun talikai, ka wadatu da Allah. Al-istighna'u bil khaliqi anil khalq, wannan yana daga cikin amfanonin imani da kaddara. Kai, wannan matsala, wannan samara din, ma ahlaha min samara, wa ma ajmalaha min fa'ida, wa ma arwa'aha lil muslim. Kai, wannan fa'ida babba ce, mahita daɗi, daɗi ga wannan wa, tana da ɗan karen daɗi, kuma sannan tana da ainihin fa'idodi a cikinta masu yawa waɗanda suka tattaru a cikinta, kuma ita ce mahi ban shawa ga rayuwar musulmi. Idan wannan ya tabbata cikin zuciyar mutum, aƙida ta imani da ƙaddara ta tabbata cikin zuciyar mutum, to me zai faru gare shi? Istagana bil khaliqi anil khalq, sai ya wadatu da mahalicci koma da bayan talikai. Allah zai ishe shi koma da bayan talikai. Ka sani cewa, bawan Allah, ka sani cewa kowane abu ga hannun Allah yake. Alimta anna kulla shay'in bi yadillah, komi na hannun Allah. To in aka ce komi na hannun Allah, aiko an gama. To ina za ka nemi wani abu? Komi na hannun Allah ko?
Wani taliki adda komi na hannun Allah. Biyadihi malakutu samawati wal ard. Komi komi hannun Allah yake. Tabarakallazi biyadihi al-mulk, mulki hannun Allah. Komi na ga hannun Allah. To idan mutum ya san da haka, to ya gane kuma zukatan bayi ga hannun Allah suke. Komi na hannun Allah, zukatan bayi suna hannun Allah. Kun san abin da amfanin sanin haka? Zukatan bayi suna hannun Allah. Wannan babu wata zuciya wadda take juyar da so zuwa gare ka ko ƙi. In ka ga zuciya, wata zuciya tana ƙin ka ko tana son ka, to bi taqdirillahi subhanahu wa ta'ala, Allah ne ya kaddara haka. In ka ga wata zuciya da ka son ka, to Allah ne ya kaddara haka. In ka ga wata zuciya da ke ƙin ka, to Allah ya kaddara haka. Don zukatan hannun Allah suke. Inna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Zuciyarka ma baka iya mallaka ta yi, Allah ke jujjuyar da ita yadda ga dama, tana hannun Allah ne. Wallahi da wannan zai tabbata ga zuciyarka, ya kai bawan Allah, inda wagga za ta tabbata a cikin zuciyarka, lan tunafiqa makhluqan, da baka zama munafiki. Me ka kai ka ga munafici? Ai kwaɗai ka kai ga munafici ko da son wani abu. To in ka tabbata zukatan mutane hannun Allah suke, shi ka sa wagga zuciya ta ƙi ka, wagga zuciya ta soka, to ai in ka san haka baka zama munafikin Allah, baka munafici, baka munafici. Wallahi law istaqarrat hadhihi fi qalbika lan tunafiqa makhluqan wa lan takhsha ahadan ala wajhi al-ard. Sannan fa'ida ta biyu kuma, in ka kasance haka, ba ka tsoron kowa wanda yake bisa ga ƙasa. Duk wani wanda ke taka ƙasa ba ka jin tsoron shi. Shi sa kake ganin malaman addini gaba gaɗi suke tafiya, gaba gaɗi suna faɗin abu ba tare da jiran me zai faru ba. Imani da wannan shi ka sa a samu babban kafiri. Faqad ma anta qadin, inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Ya abin da zaka iya yi, wanda dai Fir'auna ne wanda yake ala fil ardi, Allah ya faɗi cewa yayi danga, amma ka ga mai imani yana faɗa mai wagga magana: iqdi ma anta qadi, ya abin da kaka iya, inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya, iya kaka duniya ko kuma sai Allah ya baka dama za kai ko. Imani ka sa a gaya ma Fir'auna, kahirin, babban kahirin duniya, a gaya mai haka. In ka yi imani da kaddara, baka tsoron kowa, baka munahucci don ka samu wani abu, kuma baka tsoron duk wanda a bisa ga wasu ƙasa, baka tsoron shi, kowa baka tsoro. Abin da ke sa haka ko, wannan da kaka fatan wani abu gare shi, wanda kaka zuwa ka tsugunna kana munahuci munahuce, kana gulmace gulmace, kana munahuce munahuce, ai wani bai son ka, ai wani kaza, ai wani kaza, to wannan wani abu na kaka kwaɗayi gare shi. Me kake kwaɗayi gare shi? Sannan wannan da kaka tsoro, in ka zan kana tsoron wani wanda a bisa wata ƙasa, to shi wanda kaka tsoron, zuciyar shi hannun Allah take, tana hannun Allah da ka saba ma ka zaka ka zama munafiki. Allah da ka saba ma ka zo kana tsoron wani, to ai zuciyar shi wanda kaka tsoro hannun wa take? Hannun Allah. Zuciyar wanda kaka kwaɗan wani abu gare shi hannun wa take? Hannun Allah. To ashe me zai sa baka hita batun kowa ka dawo ga Allah? Babu mai iya maka komi na alkhairi ko na shari, ba mai iya maka. Shine Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake yana juyar da zukata zuwa gare ka su soka, kuma shina juyar da zukata zuwa ga wanda suke ƙi su ƙi shi, shina juyar da zukata Ga wanda Allah ka so ya baka, sai ya juyar da zuciya ta ya baka, ko bai tashi baka ba, ko bai tashi baka ba sai ya baka. Kuma yana juyar da zuciya ta ya hana maka, ko yana son ya baka kuma sai Allah ya hana mai ya baka. Saboda mi? Saboda zuciyar ga Allah take, kuma kyautar ba ga hannun take ba, ga zuciyar take. Zuciyar ko gawa take? Ga Allah take. Don haka shi Allahn shi ka juyar da zuciya ga wanda ya son ya baka sai ya baka, kuma wanda Allah ka so ya hana maka sai ya juyar da zuciya ta kuma ya hana maka. To in Allah ya juyar da zuciyar wani mutum gare ka da so, ya zan yana son ka. In Allah ya juyar da wani zuciyar wani mutum gare ka yana son ka, to wannan da ƙaddarowa Allah ne ya so ka. Sannan in Allah ya juyar da zuciyar wani mutum gare ka yana ƙin ka, ya ƙi ka, to wannan shi ma ƙaddarowa Allah na. To ‘yan uwa musulmi, in dai al'amarin ga haka yake kuma haka yake ɗin, to falima tu'alliqu qalbaka bil bashari, misa za ka rataye zuciyarka ga wani mutum ɗan adam? Misa zuciyarka ka rataya ta ga wani mutum, wani taliki irinka, wanda Allah ya halitta kamar yadda halice ka? Zuciyar shi tana ga hannun Allah kamar yadda zuciyarka take ga hannun Allah. To don mi kaka ɗaukar kaka rataye buƙatar ka ga wani taliki? Misa kaka rataye zuciyarka ga wani taliki? Don mi? Falima tu'alliqu qalbaka bil khalq. Alhalin kowane irin abu, wa qulubu kullil bashari biyadi rabbil bashari subhanahu wa ta'ala. Sannan zuciyar dukkan mutane ga hannun ubangijin mutane take subhanahu wa ta'ala. Zuciyar mutane duka tana ga hannun ubangijin mutane, ba ga hannunsu take ba. Duk yadda kaga mutum bai mallaki zuciyar shi ba, zuciya ta ba ta gare shi. Inna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbi. Ga Allah take wa. Allah shi ka juyar da ita yadda ya ga dama. Qulubu bani dukkan zukatan na talikai duka, qulubul khalaiq baina asbu'ain min asabi'ir Rahman. Duk zukatan talikai tsakanin yatsu biyu na yatsun Allah. Ba na nuna irin yatsuna ba. Allah na da yatsu ba irin na talikai ba. Yatsun Allah guda biyu, duk zukatan talikai gaba ɗayansu suna tsakanin yatsun Allah guda biyu. Ya juyar da su ya dai ga dama. In kaga an kika, ƙaddarowa ce. In an so ka, ƙaddarowa ce. Sannan da duk mutanen duniya gaba ɗaya za su taru ga yabonka, kowa an ka ambace ka yabonka, ya kai wani na kirki, kai wani na kirki, kai wani na kirki, ka samu yabo ga kowa, to ba su iya kusantar da kai ga Allah ne. In dai kai manisanci ga Allah na, to ba su iya kusantar da kai ga Allah. Illa yabon mutanen kirki, wannan shaida ce ta Allah bayan ƙasa. Mutanen kirki in suka yaba maka, wannan shaida ce ta Allah bayan ƙasa. Amma da duk za su taru su yabe ka, to in kai manisanci ga Allah ne, in ba ka tare da Allah, to ba za su kusanto da kai ga Allah ba. Yabon da za su yi maka bai sa ka kusanto Allah, tunda ka riga ka yi nisa ga Allah, ba ka tare da Allah, ba ka tare da sunnan manzon Allah, ba ka tare da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko sun yabe ka, yabon banza ne, ba su kusanta ka ga Allah. Kawai abin da ka kusantar da kai ga Allah shine imani da Allah, da imani da kaddara, da imani da abubuwan da suka wajibi a imani da su. Sannan in mutane sun ka taru ga zarginka, kowa zarginka ya kai, kowa ɓacinka suka yi, to kuma ba za su iya nisanta ka ga Allah ba in dai kai makusanci ga Allah ne. In dai kai na Allah na, to ɓacin mutane bai cuta ma da komi. Ba su nisanta ka ga Allah, ba su hana Allah maka sakamakon da zai maka na alkhairi, ba su hana Allah ya kai ka aljanna saboda bacin da suka yi ma.
To don me za ka rataye zuciyarka ga talikai? Yabon talikai na banza ne, musamman waɗanda ba ma mutanen kirki ba. Ha? Oh, ba shi ɗaya ya haddace Ƙur'ani, ɗiya ne jikoki ne tutun 70 sun haddace Ƙur'ani. A'a, to ya haddace Ƙur'ani amma shi daban, Ƙur'ani daban ko? To nan wani harda? Iqra'ul Qur'ana wa amalu bihi wa la ta'kulu bihi. Ai annabi da ya ce karanta Qur'ani ku yi aiki da shi. Ka karanta Alqur'ani ka haddace, amma kana mushriki, kana bauta wani Allah. To me wani hadda Qur'anin ka? Kana shirka. Duk ayar da ka karanta ta hannun shirka kai take suka. Kana bacin kanka. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Kai kuma kana kira wani Allah din. Kana kira wani Allah. Wani misali da ya bai na banza, misalin iska, misalin 'yan tasha, yake cewa wai kai ne 'yan barayi suka zo suka zagaye gidanka. To wai me za ka yi? Ka ɗauki waya sai ka kira 'yan sanda. Ka kira wani Allah ko bai kira ba? Jahilan da hada ka kira wani Allah, jahilai wawaye ɗibgaggu. Ba su addini ba. To ka kira ɗan sanda, abin da yake iyawa na ka kira shi, ba abin da bai iyawa ba, kuma yana jin ka. Dama sharaɗin kiran wani ka nemi ceto gare shi ya tara sharuɗa guda uku. Ya zan wannan yana raye, mai rai ne. Tijjani yana da rai? Manzo Allah yana da rai? To sharaɗi ya zama yana da rai, ba wanda ya mutu ba ne. Karantarwa sahabbai tana nuna muna wannan. A lokacin da aka yi fari, lokacin Umar bin Al-Khattab yana khalifa, sai ya kira Abbas, ya ce Abbas, yadda yana addu'a, mun kasance Allah muna tawassuli gare ka da annabinmu, shi muka roƙo ya muna addu'a. Yanzu ko mun yi tawassuli da ammin annabinmu cewa da Abdullahi da cewa da Abbas, Allah ka yi muna ruwa, sai a yi musu ruwa da addu'a Abbas. Sun bar annabi don sun gane ya mutu, mamaci ba a roƙo addu'a gare shi. Idza mata insan in kada jami'u amalihi illa min salatin. Ai mutum ya mutu shi kenan, aiki ne ya kare. Aikin sahabbai ke nuna muna haka. Don haka sharaɗi na ga wanda zaka istighasa gare shi ya zama mai rai ne, mai rai. Duk istighasar da kun ga ta zo cikin Alqur'ani, fastaghasahu allazi huwa min shi'atihi ala allazi min aduwwihi. Wane ne? Annabi Musa yana raye ko ya mutu? Yana raye. Saboda haka ana istighasa ga wanda a raye, kuma abin da yaka iyawa, don abin da yaka iyawa na kare shi daga wannan bakin ɗin da zai zo ya aza mai kaya zuwa gidan Fir'auna. Sai Musa ya hasala, ya zo ya kai mai bugu, ya faɗi ya mutu. Fa wakazahu Musa fa qada alaihi. Kaga Annabi Musa abin da yaka iyawa na wannan mutum ya roke shi. To don ka kira 'yan sanda sun zagaye gidanka, wai sai a ce ka kira wani Allah don ɗaya kana ɗibgaggen jahili, ka tare jahilai waɗanda ba su addini ba, kowa ɗaya suke yi. Oyo akbar, jahili na ɗibgagge. Ai bai sai da addini mai daga baba, ya sa Allah ba lai, ai bai sa Allah ba. Ka tare jahilai da ba su Allah ba suna kuwa, suna kabbarori na hauka. In Allah aka ce uku na su ce haka ne. Sharaɗi na biyu, ya zan wannan da za ka kiran yana nan kusa gare ka, yana jin ka. Daɗa da bakinka da muryarka ko da waya. Yana dai jin ka, yana raye kuma yana jin ka. In ka kira 'yan sanda gidanka barayi, 'yan sandan nan suna jin ka don ainihin suna raye kuma suna jin ka, da waya ka kira su. Sharaɗi na uku, abin da wannan da anka nema ceto agaji yana iya shi. Yana iyawa, abin da yaka iyawa na an ka roƙe shi, shikenan. To in ka hidda waɗanga sharuɗan guda uku, duk wanda an ka kira ba da sharuɗan guda uku ba, an yi shirka. To ayoyi da suke magana akan shirka guda nawa? Man mata fa ya da umin dunillahi niddan dakhala nar. Ko mutu yana kiran ma Allah kishiya sai ya shiga wuta. Kishiya hayyan mutu, hayyan mutu ba mu ji inda ya dawo daga shirka da Allah ba, hayyan mutu. Kuna ɗin ga gu Allah gawar da ba ya haddace Qur'ani, har da banza ce. Bai aiki da Qur'ani ba. Duk ayoyin tauhidi ya watsar da su, ya take su. To me wani hadda Qur'ani shi? Wallahi ba ta da amfani. Kuka zaɗe ga gudan ɗaya baƙin hadancin tsiya, Wai cikin jama'a shi akwai masu kuɗi, akwai masu mulki, shi kenan ku lalace ku zo kuna roƙa mai gafara, Allah gafara. Yanzu inda Allah ya yarda a roƙan mu mushriki gafara, yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi yana cikin Sahih Muslim, yake cewa ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi wa lam yasta'zin li wa lam ya'zan li. Na nemi izini ga Ubangiji na ya bani dama in roƙa ma uwata gafara. Annabi ne fa, uwa tai. Annabi ya ce ba a yi min izini ba, Allah bai yi min izini ba, bai yi min izini in roƙa ma uwata gafara, tunda ba kan musulunci ta mutu ba. Yace amma wasta'azantuhu fi ana azura qabraha fa azani, amma na nemi izini ga Allah in ziyarci kabarin uwata. Yace sai Allah ya min izini in ziyarci kabarinta, amma ga yi mata addu'a, sai roƙa mata gafara. Ayoyi da yawa ba a roƙa mushriki gafara, ba a roƙa mushriki gafara. Ayoyi da yawa suna a cikin Alƙur'ani. Ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu ulil qurba. Bai yiwa ga mu annabi ko mu'minai su roƙa. Lokacin da Abu Talib ya mutu, annabi yana cewa ka ce la ilaha illallah, kalmar da zan yi hujja da ita in roƙa maka Allah. Yace kai, ya mutu yana kafiri. Yace la astaghfiranna laka ma lam unha, in ba a hane ni ba sai na roƙa ma gafara. Yana cewa haka nan sai Allah ya saukar da aya, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu ulil qurba. Bai yiwa ga annabi ya roƙa gafara ga wanda yake mushriki kafiri, walau kanu ulil qurba, ko da ƴan uwa ne, ko mi zumunta su da su, ko mi kusanta su da su, ko ubanka ne da ya haye ka ka ya mutu kafiri, ba ya ka roƙa mai gafara. Ubanka wanda ya haye ka. Ba ganin irin kariya da Abu Talib ya ba annabi, amma Allah ya hada shi ya roƙa ma Abu Talib gafara. Abbas yake cewa yanzu dan uwan babanka, amminka ya kare ka, ya baka kariya, wace irin gudunmawa za ka yi mai? Sai annabi ya ce abinda ɗaya nika yi mai, zan roƙi Allah ya kawo shi gehen wuta, ba tsakiyar wuta ba. Tsakiyar wuta ba wai a kawo shi cikin wuta zai dawama ba, cikin wuta zai dawama, amma ga ya zama can cikin tsakiya. Annabi da shi ɗaya nika yi mishi. Don haka in kuna barranta da mushrikai, ku barranta da mushrikai. In ba ku barranta da mushrikai, to kun barranta da Qur'ani, kun barranta da Allah, kun barranta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa rasulahu bari'un minal mushrikina. Allah ya barranta daga mushrikai, manzo Allah ya barranta daga mushrikai, kai kuma baka ya barranta daga mushrikai don ɗaya ɗan abin duniya da kake samu. Baka barranta daga mushriki, me zai maka? To wannan kenan yan uwa akan imani da kaddara, ka san babu abin da zai kasance gare ka na alkhairi ko na sharri sai da kaddarowa Allah. Kuma in ka yi imani da wannan sai ka zama akan shari'a, ba ka zama munafikin Allah, ba ka zama mai tsoro, ba ka zama komi ka mai da shi wurin Allah. Sannan ba ka kwaɗan komi wurin kowa, don duk wanda ka kwaɗan wani abu gare shi, to zuciyar shi hannun Allah take, sai Allah ya ga dama ya sa ya baka, kuma sai Allah ya ga dama ya sa ya hana maka. In Allah ya juyar da zuciya ta, ko bai so ba sai ya baka. Allah shirye da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن من ثمرات الإيمان بالقدر الرضا واليقين، وهذه الثمرة من أعظم ثمرات الإيمان بالقدر خيره وشره. قال الله سبحانه وتعالى: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. عباد الله، من فهم هذا فهم عقيدة الإيمان بالقدر، وعلم أن كل شيء في الكون بقدر الله، فما من ورقة تسقط من شجرة أو نخلة على وجه الأرض إلا بأمر الله وقدره وعلمه. وفي حديث مسلم، وفي صحيح مسلم من حديث عبد الله بن عباس، عبد الله بن عمر، من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. وفي الحديث الصحيح الذي رواه أحمد والترمذي وغيرهما من حديث عبد الله بن عباس قال: كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يوما، فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. عباد الله، من استقرت هذه المعاني في قلبه امتلأ قلبه بالرضا عن الله واليقين بالله، واليقين بالله تبارك وتعالى. فصاحب الإيمان بالقدر يعيش عيشة هنيئة ويحيا حياة كريمة طيبة، لأنه يعلم علم اليقين أنه لن يصيبه إلا ما قدر الله له، ولن يخطئه ما قدره الله له. واعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك، وما أخطأك لم يكن ليصيبك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، إن من ثمرات الإيمان بالقدر الاستغناء بالخالق عن الخلق. ما أحلاها من ثمرة، وما أجملها من فائدة، وما أروعها للمسلم إن استقرت في قلبه عقيدة الإيمان بالقدر، استغنى بالخالق عن الخلق. قد علمت أيها المسلم أن كل شيء بيد الله، فقلوب العباد بيد الله، لا تحول لك بالحب والبغض إلا بتقدير الله سبحانه وتعالى. والله لو استقر هذه في قلبك لن تنافق مخلوقا ولن تخشى أحدا على وجه الأرض. فهذا الذي ترجوه وتخافه قلبه بيد من عصيت. فهذا الذي ترجوه وتخافه قلبه بيد من عصيت، وهو الله سبحانه وتعالى. فالذي يصرف لك القلوب، فالذي يصرف لك القلوب بالحب والبغض والعطاء والمنع هو الله سبحانه وتعالى. إن صرف الله إليك قلبا بحب فهذا تقديره، وإن صرف الله إليك قلبا ببغض فهذا تقديره. إن كان الأمر كذلك فهو كذلك، فلم تعلق قلبك بالبشر؟ وقلوب كل البشر بيد رب البشر سبحانه وتعالى. فلو اجتمع أهل الأرض بالثناء عليك لن يقربوك من الله إن كنت بعيدا عن الله، ولو اجتمعوا بذلك، ولو اجتمعوا بذمك والبغض لك ما أبعدوك عن الله إن كنت قريبا من الله. فلم تعلق قلبك بالخلق؟ اللهم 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 ارزقنا الإخلاص وغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Karatun Malam Murtala yana nan na ran Lahadi. Ko wani ɗan banza ya so ko bai so ba, da Allah da izinin Allah za a yi. Don haka wannan aikin Allah ne, kai yi naka wanda haka iyawa, shi ko Allah ya naci. Allah ya tabbatar da gaskiya, tabbatar da alkhairi.